Wanda duniya ta tabbatar da wannan kuskuren, wasu suna ɗauka a matsayin ganganci ne, ba kuskure ba. Amma babu laifi, tunda duk wani ɗan adam mai kuskure ne, babu laifi ka masa uzuri a matsayin ya gyara kuskurensa. Kuma rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah ya ce karfa altu. A wannan gaban, 'yan Najeriya akwai abin da suke da buƙata. Shugaba dattijo na Jos, wanda ka sa baki a ciki, gwamnatin ku wanda kuka kawo ta ta Muslim Muslim tana ƙoƙarin ƙaƙaba mana tax. Shi ya kamata ka yi magana, ka yi bincike akan tax ɗin nan, wai ina makomarta ga al'umman Najeriya, talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan aikin shine aikin da za ka yi sai a sa maka albarka. Amma ba abin da duniya ta tabbatar da shaidan abin ya faru, ka fito kana addressing ɗinsa bi tariqin gairi mubashir ba. Ka yi kuskure na farko. Kuskure na farko akan maganan jama'an jihar Kebbi, lokacin da aka tuka ka a jirgi aka kai ka can, ka je ka dawo, ka ce kai baka ga rashin tsaro a can ba. A jirgi ka je ka dawo a jirgi, a lokacin da mutane suna barin ƙauyukansu suna guduwa, ba sa iya noma, an hana su zaman lafiya, ana ɗaukan mutum kamar rago sai an je an fanshe shi. Amma a lokacin ka ce baka ga rashin tsaro a can ba. Mun yi magana, amma nasiha wata 4 kenan baya. Da ya kamata daga nan ka ja layi, ka fahimci mutanen nan akwai matsala. To amma yaya abin da duniya ta tabbatar, BBC ta yada, ATP ta yada, mutanen Ajabo suka gani a garinsu abin ya faɗi, gwamnatin Najeriya ta shaida ta haɗa kai ne da gwamnatin Amerika aka yi hari. Gwamnatin Amerika ta fitar da bayanai tabbatattu akan cewa sojojinta da suke kan ruwa a Spain su suka yi harbo missile zuwa Najeriya don faɗa da 'yan ta'adda. Kuma ka fito fili duniya tana kallon wannan, ka ƙaryata wannan abin. Aba mala, aba mala, aba mala, aba mala. Misalin ka fa, misalin ka dattijo, misalin ka dattijo, misalin ka kamar misalin ashe ajiya ne da kake isar da wannan saƙon. Mutane duniya suna gani, kai ka faɗa, an yaɗa, kuma ka tabbatar da ka faɗa. Sai yau wani ya bayyana sai ya ce wannan abun ƙarya ne, baka faɗa ba, kuma kai ka san kai. Misalin ka akan abin da ka ƙaryata shi kamar misalin saƙon da jiya ka isar ne akan abin bai faru ba, wanda duniya ta ganka a masallacin, akwai wasu a gabanka da 'yan midiyan da suka ɗauke ka, kowa ya gani kuma kowa ya ji. Sai yau wani ya bayyana sai ya ce a jiya ba a yi abin ba, ƙarya ne. Kai za ka yadda? Kuma shin wanda ya zo ya faɗa maka wannan abu za ka ɗauke shi mai lafiyayyen hankali? To kamar misalin abin da ya faru kenan a Sokoto, a jihar Sokoto, a wannan a yankin Tambuwal, aka yi hira dawa da ɗan majalisan su immediately bayan faruwan abin bai jima ba. Ya ce yana wajen gari ya dawo, daga baya ya samu zuwa wajen, an yi hira da shi fa, BBC ta yada, DCL ta yada, amma duk wannan a wajen ka ƙarya ne. To me gaskiya kenan? Me gaskiya? Wannan labarin naka labari ne tabbatacce, abu ne wanda yake ya faru da gaske, abu ne wanda ya faru, kuma gwamnatin Amerika ta fitar da labari ƙwarai da gaske. Sojojin Amerika su da kansu, ƙarƙashin jagorancin a tawagarsu da ake kiranta da suna USS Paul, wanda suke kan ruwan Rota, su ne waɗanda suka a Spain kenan, daga Spain aka harbo ta, ba daga Amerika ba. Su suka harbo missile ɗin nan, tun daga can suka harbo ta. Amma kana inkari akan an tsallake ƙasashe 10, ƙasashe 10 nan, akan cewa wai ba su, wai da ba su tsayar da wannan missile ɗin ba, missile ɗin America. Ka san sunan missile ɗin? Ka san sunansa? American za ta yi hari a Naje, a Afirka ne akwai ƙasar da za ta iya tarewa? In sun san kuna da kayan aikin da za ku iya tarewa, za su taka, za su mai da ku bayi? Za su raina muku wayo? Daga ina kuke sayo makaman yaƙin ku na kare ƙasashen ku? Kuma sai su ba ku abin da sun harbo za ku tare ku. Malam, dan girman Allah da tijo, dan girman Allah, ka dinga yin magana wanda duk wanda ya ji zai tabbatar lafiyar ka kalau. Dan girman Allah.
Ne. Wannan abin da ya faru ba ƙarya ba ne, labari ne, ka je ka yi bincike ka ji. Al Jazeera sun yada. Ita wayannan sojoji da suke kan ruwan Rota da ake kiransu da suna USS Fall, su suka ce an harbo rocket missile mai suna Tomahawk missile. Wannan Tomahawk missile ɗin da kake ji, wanda wannan Tomahawk missile yana tafiya, alal akalli yana yin tafiyan kilomita 2,500 a cikin awa ɗaya. Kilomita kai 900, kilomita 900, tafiyan kilomita 900 yake a cikin awa ɗaya, a cikin awa ɗaya. Wanda kuma idan kai kimanta daga Najeriya zuwa can kan ruwan da aka ebo aka harbo wannan missile ɗin daga Najeriya, daga can Rota, kan ruwan Rota, tafiya ce ta tsawon kilomita 2,500 daga can zuwa Najeriya. Shi kuma missile, Tomahawk missile, yana yin tafiyan awa, a awa ɗaya yana yin tafiyan kilomita 900. Sai ka iba ka gani a awa nawa zai isa Najeriya? A awa nawa? A awa 2.5. Kaji wannan da suka harbo shi, wannan missile ɗin da suka harbo shi, a kaf Afirka ban yi tsammanin akwai wata ƙasa da take ɗauke da kayan yaƙi wanda zai iya tsara wannan missile ɗin ba, sai da ta tsallake ƙasashe 11 ta shigo Najeriya. Ka irga ka gani: ta tsallake ƙasar Morocco, kaji ɗaya, ta tsallake Murtaniya, ta tsallake Senegal, ta tsallake Gambia, ta tsallake Guinea Bissau, ta tsallake Sierra Leone, ta tsallake Liberia, ta tsallake Ivory Coast, ta tsallake Ghana, ta tsallake Togo, ta tsallake Benin Republic, Cotonou. Kaji 11. Daga nan sai Najeriya. Ka nemi masana su zauna tare da kai su ma bayani tukunna. Ƙasashe 11 ta tsallaka, ba wata ƙasa ma da ta san wani abu ya gifta ta kan ƙasanta tukunna. Ina kuke da technology da za ku fahimta? Ina kuke da technology da za ku iya fahimta tukunna? Ina kuke da shi? Abinda a cikin awa 2 ya wuce, ya riga ya tafi abinsa. Abinda duniya ta gani, an gwada inda ya fashe, mutanen jihar nan sun gani, sun je sun yi bidiyo a wajen, yan TikTok sun ɗauka, masu comedy sun yi, masu ganin cewa bala'i ya shigo, hankali ya tashi, sun yi bayani. Duk wannan ƙarya ne a wajenka. To me gaskiya? Me gaskiya? Dan Allah da cije, me gaskiya kenan? Wannan shine aikin malami akan mimbarinsa? Allah ya sawaki. Saboda haka Allah ya keɓo bayi. Wannan kenan. Saboda haka wannan makami da kake kallo, akwai tsari wayanda su masu ƙungiyoyi da suke haɗa ƙasashen da suka mallaki wannan irin wayannan makaman missile ko kuma makamai irin na nuclear da sauransu. Akwai wani tsari da suke da shi mai suna Intercontinental Ballistic Missile. Wannan tsarin da kake kallo, tsari ne wasu ƙasashe ƙididdigaggu ne suke da shi. Bai wuce Rasha, China da su Korea ta Kudu ne ko ta Arewa ne ake kiranta Korea, South Korea. Yawa, to sai kuma ko North ne a wannan na Kim Jong ɗin nan da sauransu, North Korea, da kuma sai kuma kasan Turkiya, wanda suke ganin cewa suna da mene, wato ainihin suna da irin wannan. To wannan tsarin ya kamata ne da a matsayinka na malami kuma jagora, shugaba wanda kake jagoran wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi, kuma kake ganin za a ji maganarka, tunda ita kanta gwamnatin Najeriya ta tabbatar da wannan abin ya faru. To me ya kamata kai shawari ya kamata ka bayar? Da abin da ya kamata ka bada shawari shine, matsalar mu yanzu a Najeriya, ba daidai bane gwamnatin Najeriya ta nemi haɗin kai da Amerika dan kau da ta'addanci a Najeriya. Mu ba mu san akwai wata ƙungiya mai suna ISIS ba a Najeriya, ba mu san da ita ba. Amma an yi magana akwai Lakurawa, an yi magana akwai 'yan ta'adda da sauransu, an yi magana akwai 'yan mai 'yan Boko Haram. Da ya kamata wannan missile ya wuce kai tsaye ne ya shige Sambisa, sai mu tabbatar da ta'addanci ake so a yaƙa. Kuma su waɗanda suke murna, Kiristocin Najeriya, wasu daga cikinsu, wallahi kuna ban mamaki. Ba a dariya wa motan gawa.
Ya kamata ku sani, ita America tana da manufofinta na rusa kowane irin ƙasa. Idan kana neman samfuri, tambayi Sudan, ka tambayi Libya, tambayi Rwanda, yaya abin ya kasance, irin abubuwan da suka faru. Abin da ake so a haifar da damuwa a ƙasan a tsakaninku, a haɗa mu rigima, rikici ta ɓalle, a ji daɗin sace albarkatun ƙasan da jefa mu cikin talauci. Sai aka jefo don a haɗa rigima a ranar daren Kirsimeti. Ka ji setup na farko? Abu na biyu kuma, da aka tashi jefo abun, sai aka jefa a garin da ma babu rigiman a cikinsa. Garin da babu rigiman a cikinsa, kuma kusa da asibiti. A kuma ina dab da ina a garin aka aje mene? Nnamdi Kanu. Ka dubi irin wayannan abubuwan. To, abin da muke faɗa shine, idan da shi shugaba yana so isar da wani sako ne, wanda yana so ya isar da saƙon cewa yana zargin abun ba daga can ya zo ba, haɗin bakin wasu kafurai ne, amma yana tsoron fitar da magana, to bayanin ka na buƙatan tafsiri. Irin wannan maganan da yake haɗe da tsaro ba a yin sa a dukunkule, a fayyace ake yin shi. Tun da ka yadda za ka yi magana akan tsaro, to dole ka sayar da rayuwarka kamar yadda Murtala Asada ya sayar domin rayuwar al'umma. Ina fata an gane shine. Amma in ba haka ba, to sai dai ka zauna ka ci gaba da cin abin da zaka ci kawai, ana baka kana karɓa kana shigewa kai ma. Wannan kenan. So saboda haka, shawarin da ya kamata da shugaba, tunda suna cin maganan ka, dattijo, abin da ya kamata ka faɗa wa wayannan wayanda kake ƙoƙarin su dawo 2027, mu kuma abin da muke faɗa shine kowa ya mallaki ƙuri'arsa a hannu. Allah ya kai mu. Yawa, ba kuna ta wasa da rayukanmu ba? Allah kai mu. Shine yawa, abin da ya kamata shine ka gaya musu Venezuela an yi yunkurin shiga cikin ta, America ta yi yunkurin shiga. Wani irin yarjejeniya ta hada? Ta hada yarjejeniya ne da Rasha da China akan tana mene? Tana neman agaji. Saboda haka wannan abin yayi tackling din wa ya hana America ta jefi cikin kasansu. Yawa, ga Nijar nan, wanda ma Nijar da ce juyin mulki akai. To wannan abin ya kamata ka ɗauka. Kuma ya aka yi kwakwalwanku ya toshe lokacin da ake so ECOWAS ta haɗu tana ƙoƙarin ta yaƙi wa? Ta yaƙi Nijar. Wai yaya aka yi aka dakatar da ECOWAS akan maganar yaƙan Nijar? Malamai ne suka haɗu gabar da yamma, kudu da arewa, ko ba haka ba? Da Kiristoci da Musulmai duka aka je aka ce ba a yadda ba. Wai me ya hana shugaba yanzu ka haɗa wannan clip ɗin ku nufi Villa domin isar da saƙo 'yan Najeriya ba sa buƙatar Amerika a ƙasarsu? Quite alright. Shikenan, wannan saƙon na isa. Yadda aka hana Najeriya shiga Nijar, aka dubi irin abubuwan da manufofin da sharrin da irin abin da zai faru, me zai hana ku yi gangami, malaman Najeriya? Maganganu fa, magana kaɗai ba zai isar ba, aiki ake buƙata. Ku yi gangami da shugaban A ɗin da shugaban B ɗin. Ba ku kuka kawo gwamnatin ba? Saboda haka yanzu hakki ne a kanku, ana wasa da rayukan al'umma. Wannan abun ba zai shafi zallan musulman Najeriya ba, kowa zai shiga ciki. Saboda haka abin da ya kamata shine, tunda kungiyan CAN ta yi addressing na wannan abin da ake faɗa kan ana kashe musulmi, ana kashe Kiristoci a Najeriya, ta ce ƙarya ne, to a haɗa kai da ita a tafi Villa, a je a yi magana a gaban shugaban ƙasa cewa mu ba mu yadda Amerika ta kawo mana ɗoki ba, muna da ƙarfin da za mu iya yakan 'yan ƙasanmu, in kuma mun 'yan mene, 'yan ta'addan da suka addabe mu a cikin ƙasa. An gane wannan? To wannan zai sa ƙasar ta zauna lafiya. Sannan bayan haka, wannan shine nasiha ta da kuma shawari zuwa gawa, zuwa ga dattijo. Sannan karkatar da magana zuwa ga matashi na Kaduna. Malam, ka ji tsoron Allah. Na ji maganan da malam yake faɗa akan cewa wai waɗanda suke cewa a yaƙi 'yan ta'adda a kawo ƙarshen su, su ebi 'ya'yansu su saka a cikin aikin police mana, a tura tare da su, su ebi 'ya'yansu su sa aikin soja mana. Duk malamin da yake ce a kawo ƙarshen su ya saka uniform a gan shi a gaba mana. Wannan magana ne na jahilci, wallahi tallahi. Wannan magana ne wanda bai da alaka da ilimi. Wai da Allah madaukakin sarki ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al ard. Wannan hukuncin Allah sai ya ce kai da zaka yi hukuncin baka isa kai ba sai idan kana cikin aikin soja.
Sai kana cikin aikin soja tukunna? Ko kuma dan yanzu ba za ka karantar da ayan ba kenan, ba za ka ce a ɗauki mataki ba, dole sai kana cikin aikin soja kawai saboda ka sha naira? Eh, saboda ka sha naira. Wai wannan shine aikin malamai a ƙasar nan? Dan Allah, me yasa kuke so ku zamo matsala wa ƙasar nan ne kan? Me yasa kuke so ku zamo matsala wa ƙasar nan? Wannan darkness psychology din wanda ake yakan kwakwalen mutane da shi, ana amfani da mantuwan talakawa ana jefa su cikin fitina. Wallahi malamai, duk wanda ya mutu a cikin wannan halin, wallahi kafanka na cikin wannan abun, wallahi da ka san me da ka je ka faɗa wa Allah. Ana cutan mutane, ana zaluntar su, ana raba mutane da gidajensu, ana koran su, ana eban su kaman awaki, ana karɓan kuɗin fansa. Wai ka ce wai ba za a fito a ce a ɗauki mataki a kansu ba, ko a yi shelling ɗinsu ba, ko su ajiye makamansu, ko a kawo ƙarshen su ba, wai sai dai mutum ya je ya shiga cikin faɗa. Wannan maganar banza ne wannan. Kuma wannan maganar ma kwata-kwata bai da alaka da ilimi, bai da alaka da ilimi. Saboda haka aikin malami shine ya faɗa wa mutane gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da wasu suka taɓa zuwa Madina suka yi ta'addanci. Sun zo ne a matsayin baki, ya ba su, ya ce a ɗauke su wajen gari. Wezan garin Madina sai kasa ɗaukan jikinsu, sai ce a kai su wajen gari su sha nonon raƙumi da fitsarinsa domin jikinsu har ya saba sai su warke. Suka zo su suka kama mai gadin, suka kwakule masa idanu, suka kashe shi, suka kada raƙuman, suka tafi da su. Yan bandit kenan. Manzon Allah da ya sa aka bi su da wuri, kafin sallan azhar an cin musu, aka kawo su. Abinda suka masa shi manzon Allah ya musu, yasa aka kwalkwala idanunsu, aka ƙwace raƙuman, kuma aka watsar da su a wajen gari, can wajen dutse. Manzon Allah ya ce kada wani ya taimake su, kada a ba su ruwa, kada a ba su abinci. Ɗaya daga cikin sabon annabi ya ce ina kallon ɗayan su na kwakulan ƙasa na ci, yana ƙoƙarin mutuwa. Wannan shine sakamakon ɗan bandit. Wannan shine hukuncin da ake wa ɗan bandit. Kai, ka ji ko? Ka kiyaye Allah. Yawa, wannan shine hukuncin ɗan bandit. Yawa, ka zo ka sa hula tana sheƙi da zabiranka, kana juyawa, kana faɗan maganganu yadda ka ga dama, saboda kai ne muftil am a Najeriya. Kawai saboda kana jin alert ɗinka yana cika mene, yana cika asusunka, account ɗinka ya cika da kuɗi. Saboda haka jinin 'yan Najeriya da ake ta zubarwa a banza ne. Hujja ne dan yanzu idan ba a kyautata maka ba ka zama ɗan ta'adda? Kawai saboda Fulani 'yan uwanmu ba a ba su ilimi mai kyau ba, ba a kula da su ba, sai su zama 'yan ta'adda. Mu waye kula da mu a cikin gari? Akwai ruwan sha ne a cikin garin? Akwai tsaro a cikin garin? Akwai ilimi mai kyau a cikin garin? Yau wata yawa makarantunmu suna rufe. Ina lafiyan yake? Ina yake? Komi zero. Yau wata nawa makarantunmu suna rufe? Wata nawa yau? Duk wayannan abubuwan ba su ishe ka ba ya zama hujja a gare ka ba, shine kai a bar dan ta'adda ya ci gaba da ta'addancinsa ko saboda ka sha kuɗi a aljihunka. Wannan maganar banza ne wannan. Saboda haka duk wanda ya yi ba daidai ba, hukuma ta hukunta shi. Duk ɗan bandit ɗin da aka kama shi, in hukuncinsa ya kai hukuncin kisa, a harbe shi. Wannan shine abin da musulunci ya yarda da shi. Ba wani ɗan fashin da za a bashi mafaka, ba wani ɗan bandit ɗin da za a bashi mafaka, ba wani ɗan bandit da za a bashi mafaka. Yawa, kuma malamai ku ji tsoron Allah, aikin ku ba kare wani malami ba ne. Kun koma ƴan kwaram, ƴan maula, ƴan raraka. Malami ko kunya baya ji. Ana zargin ɗan siyasa, wai ka zo ka kafa kujera kana cewa wai kai kana kyautata masa zato, duk abin da ake masa ƙarya ne, kaza kaza. Malami dan uwanka kuma shine kake masa mene, kake zagin sa, shine yake masallaci ke ƙoƙarin ceto al'umma. Ka duba irin abun kunyan da malamai suka yi ta a satin nan. Malam Murtala Asada yana ƙoƙarin a kare bayin Allah, a tsare jinin su, su kuma suna ƙoƙarin mene, tallan mutuncin sa. Kawai saboda abin da ake baku. Yan kwaram kawai, yan raraka, yan ci da addini. Yawa, Allah zai yi maganin ku, wallahi Allah zai yi maganin ku, da sannu Allah zai yi maganin ku. Yawa, saboda haka ƙasar nan tana cikin wani irin hali, kuma malamai suna ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan. Dole mu faɗi gaskiya kawai, malam. Yawa, malamai suna ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan, wallahi suna ciki. Yawa, suna ciki. A harbo missile, wai ka zo kana cewa ƙarya ne. A haba mala, Allah ya sawaki. Saboda haka to wannan shine abubuwan da ya samu al'umma, Allah da ya sawaki. Idan aka samu matsalan gurɓacewan aƙida, al'umma suka lalace, to an shiga uku.
Allah ya kyauta. Saboda haka malai yace fakana alaihi salatu wassalam awwala rasulin ila al-bashariyya, sai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fakana alaihi salam, sai kasance shi annabi Nuhu alaihi salam shine mutum na farko da Allah ya fara turowa zuwa ga mutane ila.